Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, bayan ɗan jan kafa, Isra'ila da Hamas sun amince su tsawaita yarjejeniyarsu ta tsagaita wuta. Makamai masu linzami da Rasha ta cilla sun bararraka yankin Donetsk na ƙasar Ukraine da daren jiya. Sannan shugabar Taiwan ta ce yanzu matsalolin cikin gida sun gallabi China ta yadda ba ma batun mamaye Taiwan ke gabanta ba.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jami'ai a arewacin ƙasar Kamaru sun ce rikice-rikice akan abinci da ruwa da sauran albarkatu sun ragu sosai sakamakon dasa bishiyoyi kusan rabin miliyan 1 da aka yi a kewayen wani sansanin 'yan gudun hijira. Bayan haka za ku ji cewa wasu 'yan ƙasar China na neman su mamaye sana'ar gwangwan a birnin Legas da ke Najeriya. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda a yau zai tattauna akan yadda ake kula da matsalar dunkulewar jini a jikin bil'adama da ake kira antiphospholipid antibody syndrome da Turanci. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan wuni lafiya, ga labaran. Isra'ila da Hamas sun amince su tsawaita yarjejeniyarsu ta tsagaita wuta da ƙarin kwana guda. Dakarun tsaron Isra'ila sun tura wani saƙo ta kafar Twitter mai cewa za a ci gaba da tsagaita wuta sanadiyar ƙoƙarin da masu shiga tsakani ke yi wajen ɗaukar matakan da ke kaiwa ga sakin ƙarin mutanen da aka yi garkuwa da su, kuma bisa sharaɗin yarjejeniyar da aka cimma. Wannan bayanin ya zo ne ana saura minti 15 wa'adin yarjejeniyar baya-bayan nan ya cika. Rahotanni na cewa Isra'ila ta nuna ɓacin rai kan irin mutanen da Hamas ta yi tayin sakinsu da farko a madadin tsawaita wa'adin tsagaita wutar. Hamas ta ce da farko Isra'ila ta yi watsi da tayinta na sakin mutane bakwai da suka hada da mata da wata yarinya da kuma wasu gawarwakin mutane uku waɗanda mayaƙan suka ce sun mutu ne a wasu hare-haren bam da Isra'ila ta kai. Makamai masu linzami na Rasha sun ɓararraka yankin Donetsk na ƙasar Ukraine da dare a daidai lokacin da ake daɗa damuwa kan yiwuwar Rasha ta tsananta kai hare-hare ganin yanayi na daɗa inganta. Mutane 10 sun samu raunuka a hare-haren na makamai masu linzami, ciki har da yara. Wasu mutane biyar kuma sun makale cikin baraguzai, a cewar ministan cikin gidan Ukraine Ihor Klimenko a yau ɗin nan Alhamis. Klimenko ya ce a Pokrovsk wani jinjiri ɗan watanni 6 da wasu yara 'yan shekaru 13 zuwa 16 sun samu raunuka. Babu alamar China za ta yi tunanin yin wata gagarumar mamaya ma Taiwan a halin yanzu saboda irin kalubalen cikin gida da take fuskanta, a cewar shugabar Taiwan Tsai Ing-wen a yau ɗin nan Alhamis, duk da yake China na ƙoƙarin canza alƙiblar zaɓen Taiwan da ke tafe. Ina ganin a wannan marar kalubalen cikin gida sun buwayi gwamnatin China, a cewar Tsai a taron Deal Book na bana a birnin New York. Tsai na amsa tambayoyi ne kan kasadar kaddamar da duk wata mamaya bayan wata ganawa tsakanin shugabannin Amurka da China Joe Biden da Xi Jinping a California a wannan watan, wanda aka yi ta matuƙar bibiya.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Jami'ai a arewacin ƙasar Kamaru sun ce rikice-rikice kan abinci da ruwa da sauran albarkatu sun ragu sosai sakamakon dasa bishiyoyi kusan rabin miliyan 1 da aka yi a kewayen wani sansanin 'yan gudun hijira. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin bil'adama sun ziyarci yankin don tattara bayanan nasarorin da aka samu game da ayyukan sake dasa itatuwan da kuma rage haɗarin sauyin yanayi. Ga Baba Yakubu Makeri da fassarar rahoton Moki Edwin Kindzeka.
Jami'ai da mazauna yankin arewacin Kamaru a kusa da iyakar Najeriya da Chadi sun ce rikici tsakanin 'yan gudun hijira na cikin gida da na waje da al'ummomin yankin akan abinci da ruwa ya yi sauƙi ainun a 'yan shekarun nan saboda farfado da gandun dazuka da ke tsakaninsu. Yankin na ɗauke da 'yan gudun hijira kimanin 120,000 daga Najeriya da ɗimbin 'yan Kamaru da suka rasa matsugunansu da waɗanda suka dawo bayan ayyukan Boko Haram sun fidda su daga gurin. A shekaru 10 da suka gabata, hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta kafa sansanin 'yan gudun hijira na Minawao mai girman eka 630 a kusa da iyakar, wadda zai iya ɗaukar 'yan gudun hijira 15,000. Amma sakamakon ɗorewar tashin hankali ya sa adadin mazauna sansanin ya ƙaru zuwa 72,000, lamarin da ya sanadin ƙarancin albarkatun da ake amfani da su a wurin. Laitu Habila, mai 'ya'ya biyu wadda take da shekaru 26 da ta tsere wa tashin hankalin Boko Haram daga Najeriya zuwa sansanin a shekarar 2016, ta ce rikici tsakanin al'ummar yankin da 'yan gudun hijira da cikin gida da na waje akan abinci da kiraruwa na faruwa a kulle yaumin.
The time that we come, all the firewood has finished in the bush. So
Habila ta ce tana cikin farin ciki yanzu saboda tana samun kiraruwa da take sarewa domin dafuwa da su, ba kamar a baya ba wanda sai ta sha wahala kafin ta samu itatuwa a sansanin na Minawao. Ta ce baicin sare rassan itatuwa domin amfani da su wurin dafuwa, hukumar UNHCR ta nuna musu yadda za su shuka itatuwa da dama, kana ta nuna musu yadda za su farfasa gawayi su yi amfani da garinsa wurin hatsa wutar dahuwa. Iyakar arewacin Kamaru da Chadi da Najeriya ɗaya ne a cikin yankuna masu gandun dazuka da ke fuskantar haɗarin lalacewa a tsakiyar Afirka. Gwamnatin Kamaru ta ce sauyin yanayi, ƙaruwar zamantakewar mutane, sare itatuwa, rashin datsa sabbin itatuwa suna barazana ga albarkatun halitta a wurin, sannan sun jefa fararen hula cikin tsananin talauci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da rahoto a shekarar 2016 cewa wasu shugabanni biyar na 'yan gudun hijirar Najeriya sun haɗa kai suka yanke shawarar datsa itatuwa a sansanin na Minawao domin kawar da wahalhalun rayuwa. Shuka itatuwa kamar kasiya, darbejiya, zogale ko moringa, cashew, leucaena, dukkaninsu suna da jimirin fari, kana suna da rassa da za a iya amfani da su wurin sa wuta. Akan kuma iya amfani da ganyayyakin su a yi magani ko abinci ko kuma taki. Rahotannin na UNHCR ya ce an shuka kusan itatuwa rabin miliyan a ciki da kewayen sansanin Minawao. 'Yan gudun hijira da al'ummomin yankin sun ce saboda itatuwa da ke wurin, yanzu suna samun damar yin ƙananan gonaki da suke ci kuma su ciyar da dabbobinsu. Kana ya rage rikicin da ake samu wurin raba albarkatun. Mata sun ce yanzu ba su fuskantar haɗarin fyaɗe da cin zarafi a lokacin da suke zuwa wuri mai nisa domin ɗebo kiraruwa da gidan ruwa. Jakadiya ta musamman ga hukumar UNHCR kuma 'yan rajin kare muhalli Emtithal Mahmoud ta ziyarci arewacin Kamaru a wannan wata. Ta ce ta saurari labaran nasarori da 'yan gudun hijira suka samu game da tasirin aikin dazuzzuka a rayuwarsu ta yau da kullum.
The stories that we're seeing in Cameroon are not just stories of crisis.
Labarun da muke gani a ƙasar Kamaru ba labarin rikici ba ne kawai, har ma labari ne na nasara, labari na juriya, labari na albarkatu da mutane ke samu ba don su tsira ba kawai, har su ci gaba a cikin bambance-bambance a lokacin da muke fuskantar sauyin yanayi. Na yi imani cewa mafita da 'yan gudun hijirar suka samar yasa suke ganin wannan aikin a Minawao. Sun gaya mini cewa wannan mafitar za ta iya yin aiki a Darfur da Nepal, kuma tana iya aiki a Bangladesh saboda akwai yanayi iri ɗaya. Da take magana da gidan rediyon ƙasar Kamaru CRV, Mahmud, wadda kuma tsohuwar 'yar gudun hijira ce, ta ce ta rubuta abin da ta kira saƙonni masu ƙarfi da fahimtar juna da za su jawo hankalin duniya a lokacin taron duniya akan sauyin yanayi na COP28. Ta ce magance batun sauyin yanayi da kuma tallafawa shirye-shirye kamar aikin dazuzzuka na 'yan gudun hijira a Kamaru ya kamata ya samu fifiko a dukkan ajandar ci gaba da za a tattauna a taron.
A gaida Baba Yakubu Makeri, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
To.
Maryam, wata kotun Jamus yau Alhamis ta yanke ma wani ɗan ƙasar Gambia hukuncin ɗaurin rai da rai saboda rawar da ya taka a wata ƙungiyar makasa wadda ta riƙa karkashe masu adawa da tsohon shugaba mai kama karya Yahya Jammeh, ciki har da wani ɗan jaridar wato mai aiki da AFP. An samu Bai Lowe da aikata manyan laifuka kan bil'adama da kisan kai da ma yunkurin kisan kan saboda rawar da ya taka a matsayin direban ƙungiyar makasa mai suna Junglers. Masu gabatar da ƙara sun buƙaci alƙalai a kotun da ke garin Chile na arewacin ƙasar da su yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ma Lowe, wanda shi kuma ya ƙaryata tuhume-tuhumen da ake masa. Shugaban Indonesiya mai barin gado ya amince da ƙarin kashi 20% na kuɗin da ake kashewa kan harkokin tsaron ƙasar har zuwa ƙarshen shekarar baɗi saboda a inganta manyan makaman yaƙin ƙasar a matsayin martanin abubuwan da ke gudana a yankin, a cewar ministan harkokin kuɗin ƙasar. A wani taron manema labarai jiya Laraba, Minista Sri Mulyani Indrawati ta ce an yi wannan amincewar ce a wani taron da ta hallara tare da Shugaba Joko Widodo da ministan tsaro Prabowo Subianto. Prabowo ne na gaba a jerin 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Janairu, kuma zai kara ne da ɗan shugaba Widodo. Za a kara wato za a ƙara kasafin kuɗin ɓangaren tsaron ƙasar ne daga dala biliyan 20.7 zuwa dala biliyan 25, a cewar Sri Mulyani.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da ƙasar China ke ci gaba da faɗaɗa ayyukanta a ƙasashen Afirka, a Najeriya wasu kamfanoni mallakar ƙasar ta China na neman mai da wasu masu sana'ar gwangwan da masu ƙoƙarin ƙara sabunta wasu abubuwa su zama marasa aikin yi saboda yadda suka shiga sana'ar gadan-gadan. Wakilin Muryar Amurka Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoton.
Siraja Karofi na sana'ar gwangwan shekara da shekaru a jihar Legas. Ta wannan sana'ar yake ciyar da kansa da iyalansa. Yayin da 'yan ƙasar ke kokawa kan tsananin rayuwa, Karofi ya bayyana yadda shigowar kamfanoni mallakar ƙasar China ke barazana ga sana'ar tasa.
Kan harkar mu, yanayin yadda muka samu foreign influence, more especially Chinese da Indians, yanayin matsaloli da muke fuskanta akan yanayin kasuwa nan. Idan muka ɗauka kamar Chinese, yanayin yadda suka intervene a economy na ita kanta kasai cikin wannan secret business, the same problem arose, saboda nan ɗin ma akwai Chinese, akwai Indians, kuma suna doing the same abin ganin process da suke nasu na exploitation yadda suke abin ganin na mutane.
A Najeriya dai akwai sama da kamfanoni 20 mallakar 'yan ƙasar China, a cewar ofishin jakadancin ƙasar da ke Najeriya. To amma 'yan Najeriya irin su Mahmud Zaharaddin na zargin bautar da 'yan Najeriya da kamfanonin China suke wajen biyan su albashin da bai taka kara ya karya ba.
Ni na yi aiki a ciki a wancan shekarun, za a ga duka albashi a wata a sati 2 bai wuce ₦8,000 ba. Za ka yi aiki daga ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Akwai overtime yana ɗaukan ƙarfe 5 zuwa 6. So amma an ka haɗa duka wannan abin, za ka ga abu ne ƙarami wanda a matsayinsu wanda suka zo daga wata ƙasa a Najeriya suna yin wannan harkar. Albashin da suke yi bai cancanci a ce ɗan ƙasa ke karɓar wannan albashin ba.
A baya dai ƙasar Amurka ta zargi China da amfani da bashi wajen juya al'amuran gwamnatin ƙasar. Shugaban 'yan gwangwan Ibrahim Dan Soja na zargin jami'an tsaron Najeriya da baiwa 'yan ƙasar China kariya wajen siyan kayan da ya kamata su siya.
Kasuwan nan ta harkar gongo muna yin ta, ba wai ba mu yin ta ba. Aka samu yawancinmu saboda ba mu da ƙarfin yin kasuwancin, sai aka samu Wasu can 'yan China za su shigo kasuwar tamu, muna ji muna gani 'yan China za su zo su sai kayan da ya kamata kai da suka isko.